Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An kawar da Ebola daga Liberia, abin da ya kawo ƙarshen annobar a yammacin Afirka. Sai da jami'ai sun yi gargaɗin cewar cutar za ta iya ɓulla nan da can. Wasu da ake kyautata zaton mayaƙan ƙungiyar IS ne sun kai jerin hare-hare a birnin Jakarta na Indonesia. Akalla mutane bakwai sun halaka, ciki har da maharan biyar. Za mu kuma leƙa yankin Arctic mai tsananin sanyi don ganin wani rumbu wanda wata rana zai iya taimakawa miliyon jama'a su tsira da rayukansu. A karan farko a cikin shekaru 2 an kawar da Ebola daga yammacin Afirka. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce yanzu an kawo ƙarshen annobar a dukkan ƙasashe ukun da cutar ta fi shafa, kuma Liberia ce ta baya-baya da ta samu irin wannan matsayi. Sai dai hukumar ta WHO ta yi gargaɗin cewar za a iya samun ɓullar cutar nan da can. Gadar rahoton Aishatu Musa.
An ga bayan shekaru 2 na baƙin ciki da zulumi, to amma ba wani bikin da aka yi. Sau biyu ana shela cewa Liberia ta rabu da Ebola, amma kuma ta koma gidan jiya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce dole a ci gaba da sa ido.
This is an important milestone.
Wannan babban ci gaba ne aka samu, amma akwai sauran rina a kaba, saboda har yanzu akwai yiwuwar cutar za ta sake ɓulla, ganin yadda ƙwayar cutar ta yi kaka gida a cikin jikin wasu mutanen da suka tsira.
Mutane fiye da 11,000 ne suka rasu daga cikin 28,000 da suka kamu a ƙasashe 10. Tsarin kiwon lahiyarsu da dama ba shi da ƙarko ya ruguje. Wasu iyalai sun kau daga doron ƙasa, kuma tattalin arzikin ƙasashen ya durƙushe. Kama annobar Ebolar, tattalin arzikin Saliyo yana daga cikin waɗanda suka hi bunƙasa a duniya. To amma annobar ta janyo mata koma baya sosai. A yanzu lokaci ne na ta sake yunƙurowa. To amma abin da kamar wuya. Dubban waɗanda suka tsira suna kuma fama da matsaloli a jikinsu da kuma ƙyamar jama'a. Sannan babu tabbas game da makoman marayu. Ƙasar da ke farfaɗowa daga yaƙin basasa na tsawon shekaru, a yanzu kuma Ebola ta tagayyara ta. Kenan dai za ta ɗau dogon lokaci kamin ta samu ta murmure.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ba ma jin tsoro. Wannan shine maudu'in da ya fi yin fice a shafin Twitter sakamakon jerin hare-haren bam ɗin da aka kai a tsakiyar Jakarta, babban birnin Indonesia. An tayar da bama-baman ne a wani katafaren kanti da kuma cibiyar kasuwanci da ke kusa da ofisoshin jakadancin ƙasashe da dama da kuma na Majalisar Ɗinkin Duniya. Masu fafutuka biyar ne da fararen hula biyu suka halaka a hare-haren. Wata ƙungiya da ke da alaƙa da IS ta ce ita ta kai hare-haren. Gadar rahoton Muhammad Kabir Muhammad.
Lokacin da wani bam ya fashe kenan a gaban wani shagon shan gawa a tsakiyar birnin Jakarta. An kuma samu rahotannin wasu fashe-fashen a sassan birnin daban-daban. Nan take, 'yan sanda suka ja daga da maharan. An baza 'yan bindiga daɗi, an kuma tashi jirage masu saukar ungulu. Dama dai ƙasar na zaune cikin shirin fuskantar irin wannan harin daga magoya bayan IS. Da alama dai, an kai harin ne akan 'yan ƙasar waje da kuma 'yan sanda.
Ina kan babur, sai kawai na ji fashewar wani abu a ofishin 'yan sanda. Na ga mutane suna ta gudu, kuma na ga wasu mutane biyu kwance a ƙasa a cikin jini. Na kuma ga wasu mutanen biyu a kan babur da jakunkuna maƙale a bayansu. Su ne suka dasa bama-baman.
An tura sojoji da motoci masu silke, kuma bayan sa'o'i 5 hukumomin ƙasar sun ce sun ci ƙarfin 'yan bindigar kuma ƙura ta lafa. Shugaban ƙasar ya katse wata ziyara da yake yi domin yi wa 'yan ƙasar jawabi.
Kita semuanya juga mengecam.
Mun yi Allah wadai da waɗannan hare-haren da suka tada wa jama'ar mu hankali, kuma abin da muke so a fahimta kenan. Na ba da umarnin a kama waɗanda suka kai harin da kuma sauran waɗanda ke da hannu a lamarin. Kada mu bari wannan abun da ya faru ya razana mu. Jama'a su natsu saboda yanzu komai ya lafa.
An kai waɗanda suka samu raunuka asibiti, an kuma hallaka biyar daga cikin waɗanda suka kai harin. Biyu daga cikinsu kuma suna tsare, amma ba a san ko wasunsu sun tsere ba.
Tun su kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya amince a gudanar da bincike Kan sace 'yan matan nan na Chibok su fiye da 200 da 'yan Boko Haram suka yi a 2014. An ba da sanarwar ce bayan ganawar da shugaba Buhari ya yi da wasu daga cikin iyayen 'yan matan da kuma 'yan ƙungiyar nan mai fafutukar ganin an ceto su, waɗanda tun farko suka shirya wani maci yau zuwa fadar shugaban ƙasa da ke birnin Abuja. A Siriya, ayarin motoci na biyu ɗauke da kayan agaji sun isa garin Madaya, waɗanda sojojin gwamnati suka yi wa ƙawanya. Wani kakakin ƙungiyar Red Cross ko Croix Rouge ya ce motoci kimanin 50 ne suka kai kayan abinci da kuma magunguna. A farkon wannan makon ne ayarin farko na motocin suka kai agaji garin, inda wasu rahotanni suka ce jama'a sun fara mutuwa da yunwa. Darajar hannayen jari ta faɗi a kasuwannin Turai yayin da faɗuwar farashin mai ke ci gaba da sanyaya gwiwar masu saka jari. Yanzu dai farashin gurɓataccen man ya faɗi zuwa ƙasa da dala 30 akan kowace ganga a karon farko tun 2004. Sai dai masu sharhi na hasashen cewar farashin ba zai iya tashi ba yayin da Iran za ta koma hada-hada a kasuwannin cikin gajeren lokaci. Masana kimiyya sun nuna damuwa matuƙa game da illar ɗumamar yanayi da kuma yaƙe-yaƙe akan amfanin gona a ƙasashen duniya. Hakan ne ma yasa aka gina wani rumbu na musamman a cikin wani kogo a yankin Arctic mai tsananin sanyi, inda za a adana dubban irin shuka daga ƙasashe da dama. To BBC ta samu izinin shiga rumbun kamar yadda za ku gani a wannan rahoto na Jimmy Saleh.
Can a tsibirin Svalbard da ke wani tsauni a yankin Arctic mai tsananin sanyi, akwai wata ƙofa da ke kaiwa wurin da za a iya cewa shine ya fi kowanne tsaro a duniya. Masana na kan hanyarsu ta zuwa wurin. Wannan akwatin cike yake da nau'o'in irin shuka da za a adana. Sanyin ɗakin na ƙaruwa yayin da suke ƙara kutsawa. An gina ɗakin ne domin jurewa duk wani irin bala'i.
Waɗannan nau'o'in irin za su iya daɗewa a nan sosai. Ya danganta da irin, amma wasu za su iya yin shekaru 4,000 a nan.
Wannan ita ce ƙofar ƙarshe kafin a kai ga ɗakin. Wuri ne mai sanyin gaske. A nan ne ake adana irin shuka na muhimman albarkatun gona daga ƙasashen duniya daban-daban. An kawo su nan ne saboda ɓacin rana. Akwai iri mai jurewa fari daga Siriya, kuma kwanan nan ne ma aka mai da wasunsu Gabas ta Tsakiya. A lokacin fari ne za a ga amfanin adana muhimman irin shuka. Wata matsalar kuma ita ce ambaliya da za ta iya lalata rumbunan iri a ƙasashe daban-daban. An ga hakan a Philippines. A yanzu da ake noma a zamanance, an dogara ne ga albarkatun gona ƙalilan. Don haka adana irin yana da muhimmancin gaske saboda kada abubuwan da ake nomawa ɗin su yanke. A waɗannan tsaunukan ne ake da ajiyar da ake ganin za ta ceci bil'adama wata rana. Wurin kamar tsarin inshora ne ga duniyar da ke fama da ɗumamar yanayi.
To yanzu kuma sai wasanni. Hukumar yaƙi da shan ƙwayoyin ƙara kuzari ta duniya WADA ta zargi tsohon shugaban hukumar wasannin motsa jiki ta duniya Lamine Diack da shiryawa da kuma haɗa baki wajen aikata cin hanci a hukumar ta IAAF. WADA ta kuma ce ba yadda za a yi a ce kwamitin gudanarwa na hukumar ta IAAF ba shi da masaniya akan girman wannan matsala. An haramta wa Real Madrid da Atletico Madrid ɗaukan sabbin 'yan wasa a kasuwar musayar 'yan wasa biyu masu zuwa. Hukumar FIFA ce ta ɗauki matakin a kansu saboda sun keta dokokinta da suka shafi cinikin 'yan wasan da ba su kai shekaru 18 ba. Haramcin dai bai shafi kasuwar musayar 'yan wasan da ke ci a halin yanzu ba. Manajan Arsenal Arsene Wenger ya tabbatar da sayan ɗan wasan tsakiya na FC Basel Mohamed Elneny akan kimanin dala miliyan 7. Elneny mai shekaru 27 zai iya taka leda a karawar da Arsenal ɗin zai yi da Stoke a ranar Lahadi mai zuwa a gasar Premiership. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ni Alhaji Jori Kulibali ke cewa mun kwana lafiya daga nan London.